Sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa, malam, mutumin da ya samu kuɗi ta hanyar mu'amala da aljan sai ya tuba, shin ya zai da waɗannan kuɗaɗen?
Aljanu sukan taimaka wa masu bautarsu waɗanda suke musu abin da suke so. Sukan taimake su ta hanyoyin da ba su ma dace ba. In suna neman kuɗi, su sato kuɗi daga ma'ajiya su kawo musu. Za a ga mutum ba shi da kuɗi amma kuma aljanu na kawo masa kuɗi, ba kuma kuɗin goge ba wanda za a ce bayan ya juya sun ɓace sun koma takarda. A'a, kuɗi sosai zai karɓa, zai ta mu'amala da su, kuma zai baka kai ma ka je ka kashe, wani ma ya kashe. Suna nan a kuɗinsu. To wannan duk kuɗaɗen sata ne. Wasu da yawa sukan aje dukiyarsu su zo su ga babu, sun yi ajiyar da ba sa tsammanin wani zai kai gare ta kuma su zo su ga babu. Wasu ma su shiga tuhumar wasu na kusa da su alhalin ba su da laifi. Aljanu sun zo sun sace wannan dukiyar, shaiɗanun aljanu sun sace ta sun kai wa abokan hulɗarsu, abokan mu'amalarsu. To kaga wannan kuɗi ne na jama'a, kuɗi ne na wasu. Baya halatta aljani ya kawo maka irin wannan kuɗi kuma ya zama halalin ne, halaliyar ka ci. Na farko ga laifin bautar aljani da kake yi, wanda shirka ce babba. Sannan kuma ga zalunci da shi aljanin yake yi na ka kwaso kuɗaɗen wasu yana kawo maka, kai kuma kana mu'amala da wannan kuɗin. Saboda haka idan mutum ya tuba, to lalle wannan kuɗaɗen in ya san inda aka sato su, ya ji wani yana cikiyar kuɗaɗensa ya mayar masa. In kuma bai sani ba to ya san yadda zai yi sadaka da su, ya kuma tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ba zai ci gaba da cin wannan kuɗaɗe da aljanu suka sato na wasu suka kawo masa ba, don ba haƙƙinsa ba ne, ba mallakarsa ba ne.
To sai wannan tambayar ita kuma take cewa, malam, mutum ne yake kiwon kaji masu yawa, to sai annoba ta faɗa musu, da yawa daga cikin suka mutu, amma kuma sai ya sayar da waɗannan mushen kajin ga masu yin abincin karnuka da kifi da dai sauransu. To shine ke tambayar menene hukuncin cin kuɗin wannan mushen da ya siyar?
To haramun ne mutum ya sai da mushen abu. Mushe najasa ce. Najasa kuma ba halatta a sayar da ita. Abinda za ka sayar dole ya zama ɗahiri ne kuma halal ne, an halatta amfani da shi, kuma sannan mai tsarki ne. Amma najasa ba mai tsarki ba ce, saboda haramun ne mutum ya sai da najasa. In ka sai da najasa, abin da ka samu daga wannan ka samu kuɗin haram. Saboda haka baya halatta, baya halatta mutum yana sane ya yi wannan, in yayi kuma ya saɓa wa Allah wajen neman abincinsa. Haka wannan kaji da suka mutu, in akwai wanda za su yi amfani da su kawai ka bar musu su iba, ba laifi ba ne idan sun iba sun ba karnukansu, amma ka ce su ba da kuɗi akan wannan, to in ka karɓi wannan kuɗi ka karɓi kuɗin haramun.
To sai mai wannan tambayar shi kuma yake cewa, malam, ya halatta a cika wa aljani wasu sharuɗa kafin ya bar jikin ɗan adam, kamar ya ce sai an yanka masa wata dabba ko makamancin haka?
Wannan baya halatta. Ba a ce ka fitar da, ka kori aljani daga jikin ɗan adam ta hanyar yi masa hidima ba. In kana yin haka shi kenan, shi ya samu abin da yake so kenan. Saboda haka yana fita, wataƙila ma ya kuma dawowa, ya sake kafa maka sharaɗi, ko ya shiga jikin wani ya ci gaba da sa masa sharaɗi, ana biya masa buƙatarsa. Kai za ka yi masa addu'a ne ka haɗa shi da wanda ya fi kowa ƙarfi, ya fi kowa iko, shi ne Allah. Yadda za ka karanta addu'o'i, Allah kake roƙo, ba wai ƙarfinka ba ne, ba ikonka ba ne, la haula wala quwwata illa billah. Ba dabararka bace, ba ƙarfinka ba ne. Shi yasa za ka karanta Alƙur'ani, maganar Allah ce. Ka yaƙe shi da Alƙur'ani, ka yaƙe shi da addu'o'i irin na Manzo sallallahu alaihi wa sallam, kyawawan kalmomi da suka ƙunshi yabon Allah da jinjina gare shi da yabo ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Da wannan za ka yaƙe shi. Amma in ka dawo kana biya masa buƙatarsa, to ka zama nashi, ya yi nasara a kanka. Shi yasa ba a zuwa gurin waɗanda suke jahilai, ba su san addini ba, ba su san musulunci ba, ba su san tauhidi ba, a ce wai su za su yi addu'ar cire aljani. Abin da ya jawo ma har abin ya zama ya lalace, kowa da kowa mai da shi sana'a. Har ka ji ana ta cika baki da da'awa iri-iri cewa shi aljanun ma tsoronsa suke ji, shi kaza, shi kaza, wanda kuma duk ba haka ba ne. Saboda haka in malami ne da ya san abin da yake yi, mutum ne na Allah, to ba zai taɓa yarda ma da maganganun aljanun ba. Ko aljani ya ce zai gaya maka magani, ko zai, mutumin da yake macuci ya shiga jikin wani ɗan adam yana cutar da shi, Baya tsoron Allah tare da shi, kuma shine zai gaya maka gaskiya ya ce ka ciro ice kaza, ka yi kaza, ka haɗa magani ne. Ai macuci sai dai ya yi maka abin da zai ƙara sa ka cutar da wasu. Tunda daman wannan ita ce ɗabi'arsa, shine cutarwa. Saboda haka ya ga ya shiga cikin wani kana ƙoƙarin yadda za ka yi masa karatu har ya fita, sai ce to bara ya bi wata hanyar. Bara ya sifanta maka wasu sassaƙe ko wasu ganyayyaki ya ce ka haɗa ka ci ko ka ciyar, za a samu waraka, kai kuma ka riƙa cewa ai gaskiya ya faɗa maka. Maƙaryaci ne. Allah ya sifanta su da ƙarya da yawa. Saboda haka baya halatta a biya ma wani aljani wata buƙatarsa, domin biya masa buƙatarsa bautarsa ne. Baya buƙata a yi masa bauta wai don ya fita daga cikin wani